إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi. Har yanzu dai muna cikin Kitabul Ahkami an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau Asabar muna 24 ga watan Jumada Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan 11 shekara ta 2025. Yau za mu tashi akan babi na 19, babu ma ja a fil mar'ati hal tarithu min diyyati zawjiha. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في المرأة هل ترث من دية زوجها. حدثنا قتيبة وأحمد بن منيع وأبو عمار وغير واحد قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب أن عمر رضي الله عنه كان يقول: الدية على الآقلة، الدية على الآقلة، ولا ترث المرأة من دية زوجها شيئا، حتى أخبره الضحاك بن سفيان الكلابي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب إليه أن ورث امرأة أشيم الضبابي من دية زوجها. قال: هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أهل العلم.
Na'am, babin da ke magana akan hal ma ja fil mar'ati hal tarisu min diyyati zawjiha, mace tana gado daga jikin diyar mijinta. Ma'ana musulunci bayan ya zo ya tabbatar mace da mi da gado. Da ana gadonta, sai aka ce yanzu mi a daina gadonta, a bata mi a bata gado. To gadon yanzu diya ce. Shin a bata diya ta gaji diyar ko ba za a bata ba? Ko tarka ce kawai ake gado? Tarka shine abin da mutum ya mutu ya bari na mi na gado. Ko da diya ce ta mijinta ita ma za ta gada. قال أبو عيسى: حدثنا قتيبة وأحمد بن مني وأبو عمار وغير واحد قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد بن مسيب أن عمر رضي الله عنه كان يقول. Umar ɗan Hattabi, Allah ya ƙara masa yarda, ya kasance na cewa addiyatu alal aqila, idan ɗaya daga cikin dangi wani kisan kai wanda za a biya diya, to aƙila su za a ɗora ma diya. Aƙila su ne ashabul furud da kuma masu yin ta'asibi, magadanka waɗanda suna da farilla a cikin gado, an ce ba mutum ɗaya bisa kaza, ɗaya bisa kaza. Sai kuma masu yin ta'asibi wanda su kuma in an gama rabo za su yi mi za su kwashi, to su ne ake ce ma aƙila. Wasu malamai suka ce su ma maza daga cikinsu banda mata, ba a ɗora ma mata, maza kawai ake ɗora ma.
Shine sai Umar ce wala tarisul mar'atu min diyyati zawjiha shay'a. Mace ba ta gadon komai a diyya ta mijinta. Idan an kashe mijinta sai aka biya diyya, to ba za ta gaji wannan diyyar ba, amma za ta gaji mi dukiyar da ya bari, amma ba za ta gaji diyya ba. Tana yiwa yana da wannan fahimtar ne saboda mi yana da fahimtar cewa ba a ɗora ma mata biyan diya. To tun da ba a ɗora musu biyan diya kenan su ma ba a ba su mi ba a ba su diya. Hatta akhbarahu Dahhak bin Sufyan al-Kilabi. Sai na Umar yana da wannan fahimtar bai gushe a kanta ba har sai lokacin da Dahhak bin Sufyan al-Kilabi ya ba shi labari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kataba ilaihi an warith imra'ata Ashyam addababi. Yace ya kai Umar, ya ce ni manzala sallallahu alaihi wasallam ya tura sako zuwa gare ni, ya ce matan nan ta Ashyam da mijinta aka kashe shi aka biya diya, ita ma a cikin wannan diyar a ba ta gado yadda za a baiwa kowa. Ya zo a ruwa Abu Dawud cikin sunan nashi ya ce faraja Umar an qawlihi la tarsul mar'atu min diyyati zawjiha. To daga wannan rana sai na Umar ya ce to wannan fatawar na janye ta. Idan aka kashe miji aka biya diya, to matar shi za ta yi gado yadda kowa zai yi gado, ita ma za ta yi gado. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahih wal amal ala hadha inda ahli ilmi. Hadisi ne mai kyau ingantacce, malamai suna yin aiki da shi. Malam ya kawo wannan ne saboda me? Kar ka je wani wuri ka karanta wannan hadisin na kissa Umar kai hukunci da shi. To yana so ya gaya ma cewa yanzu babu wannan hukuncin. Shi kan sai na Umar ya dawo akan wannan hukunci din. Na biyu, wannan yana karantar da mu cewa duk yadda mutum yake da daraja da matsayi da ɗaukaka da ilimi da tsoron Allah, to wani abu na iya ɓoyuwa na ilimi gurinsa wanda bai kai shi wannan ba ya san wannan abu. Wannan ba naƙasu ba ne, ba tawaya ba ne, ba aibi ba ne ba gurinsa. Suna ita ce fahimta ta ahlus sunna baki ɗaya tun daga sahabbai har wannan ranar da muke ciki. Ba wani mutum ɗaya da yake da sifa guda biyu ɗin nan duk duniya, ko mutum ko littafi. Ba wani mutum wanda yake ma'asumi ko littafin da yake ma'asumi banda Muhammadu Rasulullah da Alƙur'ani. Da ka cire manzon Allah a duniya wa ke bi mai wajen daraja? Sai na Abubakar, sai wa? Sai na Umar. To su kansu ba ma'asumai ne ba, ba ma'asumai ba ne bi ijma'il ulama. To haka ba wani littafi da yake da ma'asumanci in ba mi ba, in ba Alƙur'ani ba. Ita sunnan manzon Allah bi sifa amma Allah ya tsare ta, amma babu wani littafi kwara ɗaya wanda za ka ɗauka ce wannan littafin bangon shi zuwa bango duk maganar da take ciki tabbatacciya ce, ba ta matsala, babu shi duk duniya, babu wannan littafin. Ko Muwaɗɗa ne, ko Buhari ne, ko Muslim ne. Sai dai za ka ce su ne me? Su ne mafi ingancin littattafai. Akwai bambanci. Misali za ka ɗauko Bukhari, in ka ɗauki maganan isnadi, ƙila matani ko isnadi inganci, za ka ce yana da inganci kashi 99.9, 99.9. Ƙila Musulun za ka ce yana 99.8. To haka za ka dinga saukowa. To wani littafin bayan ka ɗauko shi ko 50 bai kai ba shi. So kana iya samu a cikin Bukhari dama akwai abinda malamai suke ce ma ta'aqqubat ko naqad da aka yi wa Bukhari da Muslim. Akwai malamai magabata shekara 1000 da ta wuce, 800, 900, sun bibi littafin Bukhari da Muslim, Wasu sun ce hadisi kaza ƙwara kaza ciki yana matsalar sanadi, wasu sun ce ƙwara kaza yana da matsalar kaza. Amma wasu malamai bajinai ire-irensu sun dawo sun bi hadisan sun ce ku ne ba ku gane ba, wannan matsalar babu ta, ga yadda abun yake. To amma har yanzu wannan baya nuna cewa wai babu hadisi ƙwara ɗaya ko biyu wanda mataninsa ko sanadinsa yana da matsala. Wannan baya nuna haka. Kuma a cikin Bukhari da Muslim akwai mu'allaq, a cikin Bukhari akwai mu'allaqat, a cikin Muslim akwai mi shawahid da mutaba'at. In ka ɗauko a jumla duk wani littafin Bukhari ne, littafin Muslim ne, za ga misali ya ce ƙala fulan ko ruwai an fulan ko anna fulan kaza. To wannan ara'un ne fiqhiyya, fahimtoci ne na fiqh, wani hukunci kaza da kaza da kaza. Wani shine daidai, wani ba daidai ne ba. Saboda haka dan an ce wane ya ce, misali yanzu mu a wannan garin mai albarka an ce Mujaddadi Dan Fodiyo ya ce kaza a cikin Ihya'us Sunna ko a cikin littafi kaza, to baya hana wani malami kafinsa ko malamai da yawa kafinsa sun faɗi saɓanin wannan, a ce wannan nashi ba daidai ba ne ba, nasu ne daidai. Dan shi ba ma'asumi ne ba. Da fatan an gane. So ba wani malami da yake ma'asumi, ko wani Ibn Taymiyya ko Ibn Qayyim ko Imam Rahula, babu wani ma'asumi. Kowa a cikin abubuwan da ya rubuta akwai na ɗauka, akwai wanda ba na ɗauka ba. Wannan ita ce shari'a ta Allah. In mun duba za mu ga mun karanta littafin Raf'ul Malami a nan wani ko ana ra'ayin mutul alam, mun ga sahabbai su Abubakar, su Umar, su waye, kowa wani yana da fahimta kaza, an nuna mai kaza ne ya dawo a kanta. Akwai da kai tsoron Allah, su ne suka shaƙo daga mi, daga wurin abin daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To na ga wani wanda ya zo daga bayan su. Daga kullum kar ka ɗauka cewa wai malam wane shi duk abin da ya faɗa shi ne daidai. Wannan kuskure ne. Ba wani malami wannan siffa a wannan tun daga sabon manzo Allah har yanzu babu shi. Sai dai ya kasance daidansa yayi yana da yawa ƙwarai, abin da ba daidai ba ɗan kaɗan ne a gurinsa, amma babu wanda za ce wai komai nashi daidai ne. Yin wannan zai zama kuskure. Na'am.
باب ما جاء في القصاص. حدثنا علي بن خشرم قال حدثنا عيسى بن يونس عن شعبة عن قتادة قال سمعت زرارة بن أوفى يحدث عن عمران بن حصين رضي الله عنه أن رجلا غد يد رجل فنزع يده فوقعت ثنيتاه، فاختصما إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يعض أحدكم أخاه كما يعض الفحل، لا دية لك. فأنزل الله: والجروح قصاص. قال: وفي الباب عن يعلى بن أمية وسلمة بن أمية وهما أخوان. قال أبو عيسى: حديث عمران بن حصين رضي الله عنه حديث حسن صحيح.
Ba ma ja a fil qisas, babin abin da ya zo akan qisas. Idan wani ya kashe wani, za a kashe ko ba za a kashe shi ba? Idan ya cire mai wata gaba, shi ma za a cire mai kuma za a cire mai ba? Imam Tirmidhi ya samu hadisi daga malaminsa Ali bin Khashram zuwa ga wato Zurara. Qatada ya ce sami'tu Zurara bin Auf yuhaddisu an Imran bin Husayn radiyallahu anhu. Naji Zurara yana ba labari daga Imran bin Husayn ya ce anna rajulan adda yada rajulin fa naza'a yadahu waqa'at saniyatahu. Wani mutum rigima ta haɗa shi da ɗan uwansa, ƙila ganin ya za a ƙware shi, kawai sai cije shi. Faɗan yara ko? Da mutum ya ga ya kare shi kawai sai ya sa haƙora, to kawai sai ya cije shi.
Fa naza'a yadahu fawqa'at saniyatahu, lokacin da ya cire bakinsa, shi kuma ya cire hannunsa, sai kawai haƙoran wancan sai suka faɗi, haƙoransa na gaba guda biyu. To yanzu reshe ya juye da mujiya. Fahtasamu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka kai ƙara wajen manzala, sun ce ga abin da ya faru. Manzala ya zuba mun da haƙura, ya ce cije ne, kaga inda ya kama ne ya cije. Faƙala, sai manzo Allah ya ce la ya addu ahadukum akahu kama ya addu alfahalu, kar ɗayan ku ya riƙa cizon ɗan uwansa kamar yadda mai alfahalu, raƙumi, kamar yadda raƙumi yake cizon ɗan uwansa. Bai kamata ka kuma da kanku kamar dabbobi. To yanzu manzo Allah ya musu wa'azi ko? To me hukunci? La diyata laka. Manzo Allah ce kai mai maganar haƙora, ba wata diya da za a biya ka. Yo ai kai ka ja ma kanka, inda baka cije shi baka tana faruwa ba ta faruwa. Fa anzalallahu wal juruha qisas, sai Allah ya saukar da cewa wal juruha qisas, wanda ya rauna na wani ayi mami ayi mai qisas. Malamai suka ce Imamu Tirmizi shine kaɗai ya zo da wannan ibara a wannan arwayarsa, cewa haka na faru aka saukar da wal juruha qisas. Duk sauran malamai ba su kawo wannan ruwayar ba, domin ita kamar tana nuni cewa yanzu za a yi mi, za a biya diya. Shi kuma domin ana kallon mufa'ala ne, shi da wancan ne je kai mai bugu sai zuma mai da mi hauro, sai a biya shi mi diya. Yanzu shi ne ya cije shi wajen ya cire hannunsa, ya cire bakin sai mi, sai ta rutsa da shi. Kaga yanzu ba shi wancan ba laifin wancan ne ba. Saboda wannan yana nuna cewa kullum idan abu ya faru ba kallon kawai ake waye rauni da yawa, waye ji ciwo da yawa ba, ana kallon me, wane ne kosa, wane ne haddasa abun. To sai a hukunci akan mi wanda ya kawo abun, ba wai kawai wanda aka ji ma ciwo ba. Tana yiwa kuma yanayi zai ba da dukansu a yi mi, a yi musu hukunci, ya danganta ga yadda al'amarin ya zo. Wannan dai yana nuna cewa mutum ya mi ya shiga cikin walkaziminal gaiza wal afina anin nas. Hausa suna cewa ƙarfe ɗaya baya amo. Duk yadda ƙarfe kai ga girma, to shi kaɗai baka jin yana ca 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 yana ta ko yana yi, amma da ka haɗa shi da mi da wani sai ya tashi. Sai kullum in ka ga ana faɗa, mutum nawa ke faɗa? Mutum biyu ke faɗa, mutum ɗaya baya faɗa. Sai da ci haɓa ku ji shi da Allah yana ta kaza ko tanka mai ba a yi ba. So kullum in kai za ka yi haƙuri ka danne zuciyarka, shi kenan sai ka huta, ka haɗa fushinka kuma ka yafi abin da aka yi ma, ka manta da shi ka bari, shi kenan sai ka zauna lafiya. Sai kan ce baka wuni da mutane, baka kwana da mi ba kwana, sai ka zauna lafiya. Ba ta auna hawa jininka a ce jininka ya mi ya hau 200 da wani abu, sai baka sa aka ba, sai ka zauna waƙa lafiya. قال وفي الباب أن يعلى بن أمية وسلمة بن أمية وهما أخوان. قال أبو عيسى حديث عمران بن حسين حديث حسن صحيح، حديث ne mai kyau ingantacce. Na'am.
باب ما جاء في الحبس في التهمة. حدثنا علي بن سعيد الكندي قال حدثنا ابن المبارك عن عمرو عن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم حبس رجلا في تهمة ثم خلى عنه. قال وفي الباب عن أبي هريرة رضي الله عنه. قال أبو عيسى حديث بهز عن أبيه عن جده حديث حسن. وقد روى إسماعيل بن إبراهيم عن بهز بن حكيم هذا الحديث أتم من هذا وأطول.
Ba ma ja fil habs fi tuhuma, Babin da zai magana akan hukuncin a tsare mutum don ana tuhumarsa, ana zarginsa da wani abu. Ya halatta 'yan sanda su riƙe shi, ko 'yan hizba, ko wata hukuma ta gwamnati, ko alƙali, ya halatta ya riƙe shi zuwa wani lokaci ko bai halatta ba? قال حدثنا علي بن سيد الكندي قال حدثنا ابن مبارك عن معمر عن بهز بن حكيم عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم حبس رجلا في تهمة ثم خلا عنه. بهز بن حكيم ya ce wata rana an kawo wani mutum ana zargin sa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya sa aka tsare shi. Da aka ɗan yi bincike aka gano ba wani abu takamamme, sai manzo Allah ce a sake shi ya tafi shi. Saka wannan yana nuna cewa ana iya wato tsare mutum don ana tuhumarsa, ya danganta daga kan me ake tuhumarsa, sannan kuma shi wane ne, sannan ya ɗabi'unsa da halayensa suke. A musulunci wani abun ake aunawa. Ko a shari'ar bature akwai criminal case, akwai civil. To ga al'ada civil case ba a tsare mutum a kan shi sai dan abubuwa sun yi kamari. Amma shi criminal, kana zuwa ko inviting ɗinka aka yi, da an gaito ka zo, to ka zama nama. In dai criminal ne, da an yi tattauna in ba gan magana ba, to sai an yi belin ɗinka sannan za ka ta, in ba haka ba tsare ka za a yi. To wannan yana da alaƙa da tuhumar ta mecece. Civil abu ne da ke alaƙa kawai da zamantakewa ta yau da kullum, bai da alaƙa da abubuwan da ya shafi ta'addanci ko zalunci ko abin da ya kama da wannan. Sannan na biyu, kai wane ne, wace irin daraja kima ke da ta wajen mutane? In an ce ka tafi, za a sha wahala wajen neman ka, ko za ka gudu ka wahalar da shari'a? Sannan kuma ya ɗabi'unka da halayenka suke? Dama kai an saba yi ma wannan irin wannan tuhumomin ko makamantansu, ko kai wankakke ne gurin mutane, yanzu ne abin ya faɗo? To wurin abun ana kallon su kafin a yi mi, kafin a tsare mutum ko kar a tsare shi. Amma idan akwai maslaha ta tsarewa ɗin, to ya halatta. Di da kai mutumin kirki, dattijo, tuhuma ba ta da ƙarfi, sai kan ce wanda suka kawo abun, wanda ba 'yan ƙabilar ku ba, ko ba 'yan fatin ku ba, ko ba 'yan aƙidar ku ba, ko ba 'yan ƙungiyar ku ba, abun ya yi zafi. In aka ce a sake ka, wani mana iya biyan kai me a dira ma. To sai a tsare ka don a tsare ma mutunci da rayuwarka, ba don su abin da suka kawo ba. Kana hannun hukuma saboda a amintar da kai kafin su kuma hayanai temi ta yi ƙasa. Ina fatan an gane. So ana kallon abubuwa da yawa kafin a tsare ko kuma mi a ƙi tsarewa ɗin. Na'am.
باب ما جاء في من قتل دون ماله فهو شهيد. حدثنا سلمة بن شبيب وحاتم بن سياه المروزي وغير واحد قالوا حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن الزهري عن طلحة بن عبد الله بن عوف عن عبد الرحمن بن عمرو عن عبد الرحمن بن عمرو بن سهل عن سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قتل دون ماله فهو شهيد، ومن سرق من الأرض شبرا طوقه يوم القيامة من سبع أرضين. وزاد حاتم بن سياح المروزي في هذا الحديث: قال معمر: بلغني عن الزهري ولم أسمع منه. زاد في هذا الحديث: من قتل دون ماله فهو شهيد. وهكذا روى شعيب بن أبي حمزة هذا الحديث عن الزهري عن طلحة بن عبد الله عن عبد الرحمن بن عمرو بن سهل عن سعيد بن زيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. وروى سفيان بن عيينة عن الزهري عن طلحة بن عبد الله عن سعيد بن زيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، ولم يذكر فيه سفيان عن عبد الرحمن بن عمرو بن سهل. وهذا حديث حسن صحيح.
Bawa ma ja a fi man qutila duna malihi fa huwa shahid. Babin da zai magana kan hukuncin wanda aka kashe domin ya kare dukiyarsa, cewa ya yi shahada. Ya yi mi? Ya yi shahada. قال حدثنا سلمة بن شبيب وحاتم بن السياء المروزي وغير واحد قالوا حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن الزهري عن طلحة بن عبد الله بن عوف عن عبد الله بن عن عبد الرحمن بن عمرو بن سهل عن سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Zaid bin Amr ya ce manzon Allah ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi saboda ya kare dukiyarsa to ya yi shahada. Wa man sarqa min al-ardi shibran tuwwiqahu yawm al-qiyamati min sab'il ardin. Duk wanda kuma ya sata ya mamaye gonar wani ko filin wani ko ya ƙara ƙafa ɗaya ko mita ɗaya a cikin hanya ta gwamnati ko ta makwabcinsa, to idan mita ɗaya ce, wannan mita ɗaya ɗin faɗinta za a ɗauko shi tsawonta tun daga sama ta farko har sama ta ƙarshe, ƙasa ta ɗaya har ta bakwai, duk za a ɗauko shi ba ɗaya ke ɗaya ɗora mashi ranar alƙiyama. Ka ɗauka da Allah yanzu sto ɗin da ya kai masallacin nan girma da kayi aka ɗora mashi, ya za ka yi? Kai ka san kawai sunanka sori, ka samu matsala. Za a ɗora ma kawai su tankwashe ka, ka yi mi? A yi wuta da kai. Allah ya tsare mu. Akwai haɗari matuƙa ga waɗanda suke wato cin iyaka na gwamnati ko na waɗansu na abin da ya shafi ƙasa. Wannan yana nuna mana haɗarin zalunci kowane iri ne. Yanzu ba ta ake ƙauye a kwashi dabbobi ba. In ka je ka kora dabba 100, ranar alƙiyama za a ɗora masu bisa kai. In shanu ne suna ta kuka. Wani zai tunani ya za a ɗora ma dabba 100 bisa kanka. Bari a baka misali yanzu. Ka bi hanyar Isa inda aka aje sojoji, sai kai musu rashin kunya. Za a nuna ma wuri misali kilomita 1 a ce ka nome shi. Kana iya nome shi? Me wanda yake nunawa? Kai abin da kake iya ka wahala kuma ka sha azaba. To wannan abin azaba shi shine za ka sha. Tunda baka yi ma nauyin, to nauyin shine azabar da za a yi ma. Kuma daga nan sai zuwa wuta. Allah ya tsare mu. Wa zada Hatim bin Siya al-Marwazi fi hadha al-hadith qala Ma'mar balagani an az-Zuhri wa lam asma' minhu zada fi hadha al-hadith. Imam Ma'mar ya ce sako ya zo mana daga Imam Zuhri amma ba ni na ji da kunne na ba. Ƙarin cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid. Ga dai ruwayoyin nan malam ya kawo don da suka kawo su, ruwa ce ingantacce, akwai ta cikin Muslim ta wurare da dama. Shi ma malam ya ce hadisi ne ingantacce, Sheikh Albani ma ya inganta shi. Ga hadisi nan na biyu daga Muhammad bin Bashar zuwa ga Abdullahi bin Amru, manzo Allah ce man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe domin ya kare dukiyarsa to yayi shahada. Wannan yana nuna mana cewa wajibi ne mutum ya tashi tsaye wurin me? Wurin ya bayar da kariya ga dukiyarsa. Wata waya daga Harun bin Ishaq, shi ma daga Abdullahi bin Amru, ya ce manzo Allah ce man urida maluhu bi ghairi haqqin fa qatala fa qutila fa huwa shahid. Duk wanda aka zo a karɓi dukiyarsa ba tare da haƙƙi ba, sai ya jajirce, ya zama namiji, ya ƙi yadda, ya yi jayayya har aka kashe shi, to ya yi shahada. Ya zo a turaya ta Abdu bin Humaid daga Sa'id bin Zaid ya ce shahid. Duk wanda aka kashe domin ya kare dukiyarsa ya yi shahada. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe saboda addininsa ya yi shahada. Wa man qutila duna damihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe don ya kare jininsa, kashe shi za a yi sai ba kan shi kariya, to shi ma ya yi shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe saboda ya kare iyalinsa, matakka, 'ya'yanka, ƙanninka da ke zaune gurinka, wani zo ya tafi da su daji ko ya zina da su, ka ce baka yadda ba, ka zama namiji, ka yi ja in ja da shi, da an kashe ka, ka yi mi? Ka yi shahada. Wannan hadisai sun yi tarayya wurin nuna mana cewa musulunci bai yadda namiji mai da kanshi mace ba. Musulunci bai san tsoro ba. Ka zama namiji kullum. Wannan hadisan suna da kissa. Ya zo a kissar wani hadisi, wani mutum da ya zo ce ya Rasulallah, mutum ne ya tare ne, ya ce sai na bashi dukiyata. Manzo Allah ce kar ka bashi. Ce to manzo Allah idan ya yaƙe ni fa? Manzo Allah ce ka yaƙe shi. Manzo Allah idan ya kashe ni fa? Ya ce ka yi shahada. In na kashe shi, manzo Allah ya ce ka kashe banza. Wannan kamar yana fassara mana me? Magana kidnappers yanzu. La qaddar Allah, kun bi hanyar Gusau ko Isa sai aka tare ku, ku fito ku shiga daji. To sai mi? Sai a shiga? Sai ka yi musu wa'azi. Ƙwarai kuwa. Ya zo ma a wata waya haka, manzo Allah ce kai mai wa'azi. In bai ji ba, manzo Allah ce ka ɗaukan mai mataki. Kuna rena wa'azi. Duk ta'addancin mutum yana jan kafara innal hamdalillah, abin da zai bashi mamaki wai shine a'a, shi wannan wai game da bindiga AK-47 wai magana wa'azi yake. To daga nan sai wani sako ya isa mai cewa wannan ya take wani abu, sai Allah ya sa mai ru'ub, tsoro da firgici da fargaba. Na ga ana yawa ga social media na zuwan wakilan Najeriya America. Wai Trump ya ce abin da ya bashi mamaki shine duk ƙasar da America ce za ta yaƙa, to rudewa ake a shiga tashin hankali, amma Najeriya an mai abin drama. Drama kawai ake saya, sai a nuna ga Tinubu suna kokowa da Trump ya ɗauke shi ya buge, ko ga su sun haɗu Trump ya sheka da gudu, Tinubu ya biye shi, ya ce shi sai da jakon irin mutane ne ba. To haka ake son namiji. Shi kai daji ce a'a, ku ji tsoron Allah, ba kyau. Inda kashe kashe, in ka kashe ni kai kaka mutu. Sai ka ja mai aya, yana abin nan kana fassara mai, da kaga halibin ka zai sai ka yi ta maza ka kwaɓe bindigar, ka je zuwa ga jije makwallahe shi. In akwai mazaje biyu na wurin, sai ga cewa ƙarshen ta ma mutum biyu ko uku make da bindiga, shi ka sai ga kowa na neman ta gudu. Sau nawa aka yi wannan?
Ma in ka bi su to ka zama abinci, ka sa danginka da 'yan uwanka da matanka cikin tashin hankali. Kar a ce ga kacan jina-jina an ɗauko ka yafi sauƙi da a ce har yanzu ba a ce komi ba, ko wai su ba a jama'a ana ta saurare, ka hana mutane kwana. Saboda haka wannan abin mun yi ta maimaita, na ta faɗa gidajen rediyo cewa rashin ɗaukan mataki ya sa har abin ya yi tsanani. Da tun farko mutane sun zama mazaje, da tun an muke da nafin, sai dai a yi wani abu daban. Kai ka ce ba ka shiga daji, a kashe na kashe ya wani kwanan ba su kare ba, a yi mai jina-jina, wani a ɗauka a shiga da shi, ce yi magana, ce a kawo kuɗi, ce eh wake magana, ce ni ne, wala ya ake cike, ce alhamdulillah yana cikin ni'ima, ce kar a bada komai, ni na ga alamar shahada, ina ganin ma aljanna kusa yanzu. To sai ka ga duk ido ya rena fata. Shekara ta 2019, 2019, Amsa da Saudiya ya kira mu mitin, mun tafi ɗaliban Madina. Su Farfesa Mansur su manya ne sun hau jirgi, mu kuma muka shiga mota, ni na jagoranci muka shiga cikin mota muka tafi. Muna kan hanya dawa mun kawo Funtuwa, sai aka ce hanya ba ta da kyau, motar mu ta lalace, mun yi gyara an kai azhar, aka ce wai kar a biyo. Na ce a'a, mu bi hanya. Me kuke gani? Fara rabon ido. Wani Ahmad Luko yana cikin mota ya ce kai malam mu tafi kawai. To nan wurin sai akwai wani abokin asin, Malam Salisu Rijal, dan Funtuwa ne. Na ce mu kama ya, sai ce malam wannan abun shine faru a nan ƙauyen Sheme, da kwai wani matashi ya kai shekara 30 da wani abu, ina harkokinsa Legas, ya fi ƙarfin miliyan 500. Ya zo ganin gida kawai aka ji labari sai aka ji aka yi kidnapping ɗin shi. Waya farko da aka bugo miliyan 50 aka ce za a bayar, sai aka ba shi, ya magana da mamashi, lafiya wani kaza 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 za a bar kaza, ce a ko ɗari kar a bada, ni da ma na ta roƙo Allah in shahada, kuma na ga alama zan yi shahada yanzu. Matashi da shekara 30 da wani yana da miliyan 500. Aka kwana biyu uku bai canza maganar shi ba. Sai suka koma gehe suna magana, aka ba su miliyan 2, suka ce maciyacin banza, suka zage shi. So haka ne, gwargwadon jin tsoronka gwargwadon da za su rena ka. Kalin ka tashi da Allah a sai da gidana, wallahi muna cikin tashin hankali. Shi kenan sun samu nama. A gaya ma magana ka maida, kai musu wa'azi. Ya mari ka ka ƙara mari na ina marinka. Ka nuna mai mutuwa kai jiranta ma kake yi, ba ita ce ƙarshe ba. Shi kenan sai ga an zauna lafiya. Dama ba shi na da kada magana ce mai gudun aradu shi take farma. Kuna gani ko cin gari yanzu sai mutum ya zo da mashin ya yi ganganci na ƙarshe, ya yi bai faɗi ba, kai kuna ta lahiya kalau a ɗauko ka, saboda tsotsan ba kan shi yake ba. So duk abin da ba a rubuta ba zai same ka ba. Lan yusibana illa ma kataballahu lana. Saka in ka zama mace kaya biyu babu, ka rena kanka, matsayin da Allah ya baka ka sauke kanka akan shi, sannan kuma ka sa danginka da matanka cikin matsala. Masu ji labarin ga yadda ka yi da su, sai su gane cewa namiji suke aure. Sai ka dawo tana ana awon, sai ta kalle ka ta ce da Allah sai da gida na ke ni wake zama sai da wannan wasa. Shi kenan ta mera ka abin wasa, ana tsokana saboda me ka koma mace. So kullum mutum ya riƙa kallon me ya kamata ya yi, ya san cewa musulunci ya safa ya zama namiji ba mace ba. Mutuwa ba ka mutuwa sai Allah ya rubuta ka mutu. Da kaya wannan ka huta. Saka wajibi ne ka tashi kare mutuncin kanka, ka kare na iyalanka, ka kare dukiyarka, ka kare addininka. Sakarci ne wai wani katon banza ya zo wai gaban ka yi amfani da matarka ko yakka, wai kai dan kana son rayuwa wai ka ƙyale shi.
Ka da kanka sakare. In kwanaka sun ƙare kawai ka mutu, in ba su ƙare ba kuma kawai duk abin da zai faru ya faru. Allah ya tsare mu, su kuma Allah ya shiryar da su. Na'am.
باب ما جاء في القصامة. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث بن سعد عن يحيى بن سعيد عن بشير بن يسار عن سهل بن أبي حثمة قال يحيى: وحسبت عن رافع بن خديج أنهما قالا: خرج عبد الله بن سهل بن زيد ومحيصة بن مسعود بن زيد حتى إذا كانا بخيبر تفرقا في بعد ما هناك، ثم إن محيصة وجد عبد الله بن سهل قتيلا قد قتل فدفنه، ثم أقبل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم هو ومحيصة بن مسعود وعبد الرحمن بن سهل، وكان أصغر القوم. ذهب عبد الرحمن ليتكلم قبل صاحبه، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: كبر الكبرى. فصمت وتكلم صاحبه، ثم تكلم معهما، فذكروا لرسول الله صلى الله عليه وسلم مقتل عبد الله بن سهل، فقال لهم: أتحلفون 50 يمينا فتستحقون صاحبكم أو قاتلكم؟ قالوا: وكيف نحلف ولم نشهد؟ فتبرئكم يهود ب50 يمينا.
Qala fatubarri'ukum yahud.
قال: وتبرئكم يهود ب50 يمينا. قالوا: وكيف نقبل أيمان قوم كفار؟ فلما رأى ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطى عقله.
Babu ma ja fil qasama, babin da zai magana akan alqasama. Alqasama wasu malamai suka ce shine al-ayman, rantsuwa. Ko alqasama shine me almuhalifina, wanda za su yi rantsuwar, ko ita rantsuwar, ko wanda za su yi rantsuwa. To me zai sa a yi rantsuwa din? قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث بن سعد عن يحيى بن سعيد عن بشير بن يسار عن سهل بن أبي هيثم قال يحيى: وحسبت عن رافع بن خديج أنهما قالا. يحيى يتي ina sa ran banda Sahal hadda Rafi bin Khadij sun ban labari sun ce kharaja Abdullahi bin Sahal bin Zaid wa Muhaisatu bin Mas'ud bin Zaid. Wa'annan mutanen guda biyu, Abdullahi da kuma Muhaisin, sun fita hatta idza kana bi Khaybar, har sai da suka kai ƙasar Khaybar, tafarraqa fi ba'd ma hunak, sai suka rabu, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Khaybar, kamar yadda muka sha bayani a nan gurin, ƙasa ce wadda take kusa ga Madina. Malam sun ce kilomita 175 ke tsakaninta da Madina. Daga nan ta wuce birnin Kebbi. Ƙasa ce mai yawan lambuna da kuma wato kayan marmari. Yahudawa suka zauna suka yawa a ƙasar saboda labarin cewa mai za a aiko manzon ƙarshen zamani a wato wani gari wanda yake da mai yawan dabinai. Su suka zauna Khaibar, suka zauna Madina. To su ne mafi yawa a wurin Khaibar, Yahudawa. To bayan sun rabu, summa inna Muhaisata wajada Abdullahi bin Sahal qatilan qad qutila. Abin su haɗu sun gama abin da suke yi, sai ya gabe ga ɗan uwansa ba. Yana yawo, yana yawo cikin lambuna, kawai sai ya ga Abdullahi bin Sahal. Kawai sai ko gawarsa cikin jini, jina-jina, ga yanan ya mutu. Fadafanahu thumma aqbala ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya rufe shi shi kadai. Ya haɗu da 'yan uwansa guda biyu, sai suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, huwa wa Huwaisama bin Mas'ud wa Abdurrahman bin Sahal, wa kana asgar alqawm. Suka haɗu su uku suka rufe shi, suka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna isa a lokacin Abdurrahman shine asgarul qawm, shine mafi kankanta shekaru a cikinsu. ذهب عبد الله عبد الرحمن ليتكلم قبل صاحبيه. Suna zuwa wajen manzon Allah, sai Abdurrahman ya buɗe baki ya ce, manzon Allah, abin da ya kawo mu. Qala Rasul, sai manzon Allah ce mai kabbir lil kibar, a wata ruwa kabbir lil kibar as-sin. Manzon Allah ce, jira, kar ka yi magana, ka bari manyan ka su yi magana, ka girmama shekaru. Fasamata, sai shuru. Wata kallama sahibahu, sai yan uwansa biyu yayinsa suka yi magana. Sun matakallama ma'ahuma, sannan shi ma biyu baya sai faɗi albarkacin bakinsa. Fa zakaru lirrasulullah sallallahu alaihi wasallam maktala Abdullahi bin Sahal. Duka dai maganar su ta tattaru akan cewa an kashe waye? Abdullahi bin Sahal. Yahudawa sun kashe shi, ko an kashe shi a garin Yahudawa. Faƙalar sai manzo Allah ya ce masu, a tahalifuna 50 yaminan? Yanzu ku kuna yin rantsuwa 50, wa tastahiquna dama sahibakum? In kuka yi wannan, to shine za ku cancanci jinin ɗan uwanku, aw qatilakum, ko wanda aka kashe naku. Kuka yi rantsuwa nawa? Rantsuwa 50. Wa tastahiquna sahibakum aw qatilakum. Qalu wa kayfa nahlif wa lam nashhad? Suka ce, manzo Allah, ya za a yi mai rantsuwa ban mu gani ba, ba gaban aka kashe shi ba, mu dai mun gan shi, mi mun ga gawa an kashe, mun tabbatar da kashe shi aka yi, amma ba mu san waye ba, waye kashe shi ba. Qala, sai manzo Allah ce, fatubarri'ukum yahud bi 50 yamina. Idan ku ba za ku iya rantsuwa 50 a tabbatar muku cewa lalle an kashe dan uwanku ba, to yanzu su Yahudawa zan kira su su yi rantsuwa 50 cewa ba su suka kashe shi ba, kun ba san an kashe shi ba. Malamai suka ce rantsuwar da za su yi shine za su ce, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba mu muka kashe shi ba, kuma ban mu san wanda ya kashe shi ba. Sai sun hada da wannan. Idan kawai jimla ta farko ba ta isa, ba mu muka kashe shi ba, amma mi suna da hannu ko suna labarin wanda ya mi wanda ya kisa din, to dole sai sun hada da ba san cewa kuma ga wanda ya kashe shi ba. Qalu, sai suka ce, wa kaifa naqbalu aymana qaumin kuffar? Ce, ya Rasulullah, ya za a yi mu gamsu, mu amince, mu samu nutsuwa da rantsuwar kafirai Yahudawa? Yau sun san Allah ne? Ai rantsuwa 1000 ma sai su yi, ba ko 50 ba. Falamma ra'a zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ata aqalahu. Da manzon Allah ya ga cewa su ba za su yi rantsuwa akan cewa ga wanda ya kashe shi ba, kuma su ba su gamsu da Yahuda su yi mi ba, su yi rantsuwa akan ba su suka kashe shi ba, to za a walwala abin kenan, akwai matsala. Sai manzon Allah ya ce, to shi kenan, ku bari ni zan biya diyarsa. Ba shi kenan ba, an zauna lafiya. So duk lokacin da aka samu irin wannan, na farko aka samu gawa a wurin da ake tuhumar wannan dama yana da 'yan adawa na ƙabilanci ko na addini ko harkar ta'addanci, ba group ɗinsu ɗaya ba, ko a ko ta'azajjiya da ta haɗa su, to dama za a yi tuhuma to lalle biri ya yi kama Da mutum, to sai a samu tuhuma a wannan ɓangare ɗin. Abu na biyu shine sai idan su waɗanda aka kashe ma ɗan uwa suna da zato marin jayi cewa muna tuhumar wane ko ƙabilar su wane, tuna ne dama za a nemi yin rantsuwa. Idan aka samu wannan, to sai a yi rantsuwa. Suwa za su yi rantsuwa? Malamai suka ce za a samu maza ba mata ba, ‘ya'ya ba bayi ba, masu hankali ba mahaukata ba, to su ne za su yi rantsuwa. Ya za a yi rantsuwar? Ba mutum ɗaya za a samu ko mutum biyu ba, ana isa mutum 50 a ce kowa sai ya rantse ɗaya. Idan akwai ƙarya ko rashin gaskiya, me zai faru? Wasu za su yi mi? Za su toge cewa su kan ba za su yi rantsuwa ba. To daga nan an samu matsalar cewa abin ba haka yake ba kenan. Wani lokaci kuma shugaba shine zai zaɓi wanda za su yi rantsuwar. Zaɓi mutane masu dattako da son gaskiya da neman zaman lafiya a cikin ƙabilar ko a sai ce su za su yi rantsuwar. Tun abin ba gaskiya ba ne ba za su yi ba. Ya za su faɗi cewa lalle ga abin da ya faru. Duk dai wannan me yake nunawa? Wato yadda musulunci ya kula da ba rai kariya. Musulunci baya da buƙatar ya ga an yi kisa, baya da buƙatar wannan, baya buƙatar ya ga an salwantar da gaba wani, an cire mai wata gaba. Musulunci baya da buƙatar wannan. Shi sai yana cikin ad-daruriyatul khamsa aw kulliyatul khamsa, abin da ake ce ma fundamental human rights, abubuwa guda biyar da musulunci kare ma dan adam shine ya kare mai addini, ya kare mai rayuwarsa, ya kare mai hankalinsa, ya kare mai nasabar shi, sannan ya kare mai dukiyar shi. Yan ƙara na shida shine ya kare mai mutunci. Wannan abubuwa duk wanda yake rayuwa, musulmi ko wanda ba musulmi ba, yana so a ba shi kariya ga wa'annan abubuwa, shi yasa ya zauna lafiya kuma ya zauna cikin nutsuwa ba tare da mi ba, ba tare da tashin hankali ba. Hadisi na gaban malam ya kawo sanadi ne da irin wancan matanin. Malam ya ce waɗansu malamai sun tafi akan cewa idan aka yi irin wannan kisan kawai ana bayar da diya ne, ba a yin kisasi. Wasu suka ce a har kisasin ma ana yi. Wannan da wannan ne muka zo ƙarshen wannan Kitabul Ahkam an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu shiga Kitabul Hudud, wato littafin da zai magana akan haddoji na shari'a. Abu kaza haddi ne, ga hukuncinsa. Abu kaza haddi ne, ga hukuncinsa. Wannan shine ke sa al'umma su zauna lafiya. Allah ya sanya mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.